إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka da ke masallacin Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala a wannan unguwar kasuwar Kaji a nan garin Azare, don ci gaba da karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al'allama a Sheikh Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alai. Yau muna almuru na Juma'a 29 ga watan Safar, hijira alif da 443, wanda yake daidai da 8 ga watan 10 miladiya 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake hukunta mu kamar yadda muka saba. Ina ba da haƙurin jinkiri saboda uzuri na tafiya, kuma maimakon a ce babu karatun na gagara a matsa a dai shi ko da a makaren ne ya fi a ce ba a yi shi ba gaba ɗaya. Amin. Ina ba wa 'yan uwa haƙuri, a ƙara haƙuri. Za mu fara karatun kuma kamar da muka saba, a yi haƙuri, za mu yi awa yadda muka saba yi, lokacin da ya ɗan tura kaɗan. Idan ba a manta ba, muna karatun ne a fa'idojin da ake iya tsinkaya a yaƙin Tabuka. Za mu tashi a yadda malam ya ce wa minha istihbabu sujudi shukri inda husuli ni'matin aw indifa'i nikmatin zahiratin wa tasadduqu inda dhalika. Na jin haka ne ko? Yawwa. Sautin yana kaiwa yadda ya kamata, saboda ba yadda aka saba ba ko? To sai a yi haƙuri, shi ma duk dai yau ba yadda aka saba za a samu ba. Shi dai karatun ne muka nace sai an yi shi. Wa minha, daga ciki malam ya ce istihbabu sujudi shukri. Za mu fahimci, za mu ɗauki fa'ida ta mustahabbancin sujadar shukura, sujadar godiya. Ita ce sujadar da musulmi yake faɗuwa yayi yana mai godiya wa Allah Maɗaukakin sarki inda husuli ni'matin, lokacin faruwar wata ni'ima, lokacin da ya samu labarin samuwar wata ni'ima a gare shi ko wata ni'ima ga waninsa da yake so, wani masoyinsa. A windifa'i niqmatin zahira, ko kuma yayin da ya samu labarin tunkudar wata masifa ta zahiri. Nan an ce masifa ta zahiri saboda ba dukkan masifa ce take zama masifa ba, amma a zahiri za ka ɗauke ta masifa. Har mutuwa da za a yi maka, ko ɗanka ko matarka ko mahaifinka ko wani masoyinka, har jinya da za ta same ka, har asara ta dukiya, duka wannan mutum a zahiri yana iya ganin masifa ce, amma a hakika a wajen Allah kuma ba masifa ba ce ba. To shi yasa wani lokacin malamai sukan ce wa masifa masifa ta zahiri, ma'ana a zahiri da a ganinka masifa ce, amma baka san kuma irin alherin da take tafe da shi ba. To shine a windifa'i nikmatin zahiratin, ko kuma lokacin tunkuduwar wata masifa ta zahiri.
wanda yake guje mata, kuma sai Allah ya taimake shi ya tsallake rijiya ta baya, sai aka sanar da shi labari ka hai, sai ya faɗi yana mai sujada wa Allah Maɗaukakin sarki. To za mu tsinkayi wannan a cikin karatun, musamman a wace gaba, a gabar da Ka'ab ɗan Malik ya ji labarin Allah Maɗaukakin sarki ya amshi ainihin wato ya amshi tubarsu. Wata sadduku inda zalika, da kuma yin sadaka yayin hakan ɗin. Wato idan mutum ya samu farin ciki ko ta hanyar samun abin da yake so, ko ta hanyar kuɓuta daga abin da yake gudu, to idan ya yi sujada to mustahabbi ne kuma inda hali ya yi sadaka. Tunda shi ma saboda tsananin farin ciki ya ce, ya ma'aikin Allah, na ɗaukan makaina zan yi sadakar dukiyata gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a'a, ka ɗiba da faɗi, riƙe dai wani abu na dukiyarka. Sai ya ce, to iya kaso na da aka bani a yaƙin Khaibara, na gona ta da ke Khaibara, shi kaɗai na riƙe, in ban da shi duk abin da na mallaka na bayar da shi sadaka fi sabilillah. Yana idan mutum ya samu biyan buƙata a wajen Allah Maɗaukakin sarki na wani abin da ya faranta masa rai ta hanyar samun abin da yake so na alheri, ko ta hanyar kuɓuta daga abin da yake gudu na sharri, to bayan sujadar godiya to an so kuma ya kwatanta irin wannan aiki na Ka'ab dan Malik, shine yayi wani abu na sadaka don ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin sarki da ni'imar da ya masa. Ba aikin Ka'ab ɗin shine dalilin ba, a'a, da yayi ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rattaba hannu ya tabbatar da abin da Ka'ab ɗin yayi, wannan shine dalilin. Don haka ba Ka'ab ne hujja ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hujja. Da Ka'ab ɗin yayi, Annabi alaihi salatu wasallam bai masa gyara ba, ya ce a'a, mu ba a haka a sunna, sai bai masa haka ba, sai ya bashi yayi sadakarsa. Daga nan aka gane cewa to kenan musahabbi ne. Wa minha, daga ciki, istihbabu tabshiri wa tahni'ati wa ikramil mubashshiri ko al-mubashshari wa ikramil mubashshiri bi kiswatin wa nahwiha. Daga ciki za mu tsinkayi istihbabu tabshiri, mustahabbancin yin albishir. Idan wani abun farin ciki ya samu wani, to mustahabbi ne a yi masa albishir ga wanda yake da wannan masaniya, yake da wannan labari, to mustahabbi ne ya yi masa albishir. Wata hani'ati, da kuma murna, taya murna shine tahani'a. At-tabshir, albishir, ashe abin da Bahaushe ke cewa albishir a ce goro fari ko ja ko fari, yana da tushe. A yi masa albishir, sannan kuma a taya shi murna shine tahani'a. Wa ikramil mubashshir, da kuma karrama shi mai albishir din da tukuici, bi kiswatin, da tufafi, wa nahwiha, da makamancinsa, ko da ba tufafi, shi dai Ka'ab da tufafi ya tukuici, ya cire masa tufafinsa ya bashi. To kai ma da tufafi za ka yi tukuici ko da wani abun tukuici, mustahabbi ne wanda ya maka albishir kai masa tukuici. Kuma a daidai gabar ma mun yi magana kan wannan, saboda galibi wani lokacin mutanenmu na sunna, mutum bai yi karatu ba sai ya dinga shambe waɗansu abubuwan, saboda yana ganin kamar na al'ada ne, sai ya ce bidi'a ne kawai. Shi kansa tukuici wani sai ya ce maka ai bidi'a ne, saboda gani yake kawai a gida ake yi. To shi ma tukuici yana da mahallinsa a sunna ga wanda ya ma albishir. Albishir ana yin sa ga dukkan abu mai faranta rai, kamar yadda ana yin sa da abu mai bakanta rai, sai dai Allah madaukakin sarki shi yake albishir da abu mai bakanta rai, kamar da Alkur'ani ya yi ta ishara zuwa ga haka. Ana albishir da abu mai faranta rai, wannan shine galibin albishir, sannan a taya murna. To amma a babin taya murna, Akwai abin da a musulunci an tanadi a taya murna a kansa, akwai abin da a musulunci an tanadi a taya jalje da kuma rarrashi da ban haƙuri a kansa. Duk wani abin farin ciki wanda zahirinsa alheri ne, wanda Allah da manzansa suka yadda da shi, to wannan abin a taya mutum murna ne. Kamar aure, kamar haifuwa, sunnoni ma sun zo akan murnar aure, akan murnar haifuwa, kamar samun ilimi, wannan duk abin farin ciki ne. Samun mahalli, wannan duk abin farin ciki ne. Samun sana'a, samun jari, duk abin taya farin ciki ne. To irin wannan idan ɗan uwanka ya samu wani abu mai kama da wannan, ka taya shi farin ciki, ka taya shi murna har cikin zuciyarka, kuma ba a baki ba. Don wani yana maka murna kaga fiskarsa sai kaga yaƙe ne, yana to Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya alheri. Kar ka yadda shaiɗan yayi wasa da zuciyarka, ya sa maka hassada, har ka ji kunya, bakinka yana faɗan abin da zuciyarka bata amince ba. Wani abin kunya har yaushe kai kake yi ne, Allah ne yake yi, kuma shi yayi. Da haka ka sake ka yi murna, ka yi masa addu'a a bayan idonsa. Idan kai masa addu'a a bayan idonsa, Allah Maɗaukakin sarki zai baka irin wannan ko makamancinsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, duk wanda ya wa ɗan uwansa addu'a ta alheri a bayan idonsa bai sani ba, Allah Maɗaukakin sarki zai umarci mala'ika ya ce da shi, kai ma kana da irin wannan. To baƙin ciki kake wa kanka da ka kasa buɗar baki kai masa addu'a a bayan idonsa ta gaskiya har zuciyarka, kana mai roƙa masa Allah Maɗaukakin sarki alkhairin wannan al'amarin da tabbatar alkhairin, kana mai roƙa masa Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga sharrin da ke tattare da wannan abun. Me zai hana kai wa ɗan uwanka wannan, matuƙar abin farin cikin ya same shi? To babu shakka mu musulmai an tarbiyyantar da mu akan taya junanmu farin ciki a cikin al'amuran da suka same mu na alheri, wanda zahirinsu alheri ne na ci gaban rayuwa. Kamar yadda muka gani a wannan kissar, yadda aka yi ta mara balale ana rungumar Ka'ab ɗan Malik, ya zama abun marmari, kowa yana jin daɗi na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa, da shi da sauran 'yan uwansa guda biyu da suka samu kansu a cikin irin wannan arkala. To hakan nan aka shar'anta mana a musulunci, abin da yake zahirinsa sharri ne, zahirinsa masifa ce, kamar mutuwa, rashin lafiya, asara ta dukiya, ko wani alhini da mutum zai shiga, jarrabawa iyalansa, jarrabawa a cikin 'ya'yansa, jarrabawa akan abin hawansa, jarrabawa akan maƙocinsa, jarrabawa a wajen aikinsa, jarrabawa a cikin sana'arsa. Abin a tausaya masa ne, a yi masa alhini, a ba shi haƙuri, a rarrashe shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana. Dukkan wanda musiba ta same shi, to ana jajanta masa, a ba shi haƙuri, a rarrashe shi. Ka yi haƙuri, ka nemi lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. A faɗa mashi wata kalma da za ta kwantar mashi da hankali. To musulunci an sunnanta mana wannan. Amma musiba ta san ɗan uwanka musulmi kana madalla, ko kuma kana jajanta masa kan harce, kana farin ciki a cikin zuciya, to zuciyarka zuciya ce ta hassada, zuciya ce mai tsatsa, zuciya ce ta ƙyashi, babu alheri a cikinta, kuma kai ma haka za ka ƙare a cikin baƙin ciki da damuwa. To amma wani lokacin waɗansu al'amuran na rayuwa suna bayar da mu. Akwai wasu abubuwa sun yi ranga-ranga tsakanin alheri da sharri.
Sai ka yi zurfin tunani ka iya gane cewa alheri ne ko shari ne. To irin waɗannan sukan faru galibi, sai mu ɗora su a babin murna, a babin taya murna da farin ciki, wanda kuma ɗora su a wannan babin sai ka samu kuskure ne. In baka misali, misalin birthday. Misalin birthday, haka kawai sai a riƙa taya ka murna wai ka ƙara shekara ɗaya, kuma kana murna, ana taya ka murna, ana yanka farin biredi, ana wani ma ka gan shi ƙato da shi, wai yana murna ya shekara 2 ko ya shekara 3, ya ƙara shekara kaza. Wannan yahudanci ne da ƙarancin tunani, ba abin taya murna ba ne. Kai da aka lissafa ma kwanaki, kuma Allah ta'ala ya ce idan kwanan ya zo ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba, sa'atan, daidai da ɗan lokaci ƙanƙani, babu canzawa, ba fashi, lokacin ya ƙare. Idan an ɗiba maka shekara 70 a duniya, yayin da ka shekara 40 sauranka 30, in ka shekara 50 sauranka 20, in kai 60 sauranka 10, in kai 65 sauranka 5, in kai 69 sauranka 1, kuma ana ta bikin ka shekara 69, ko dai ana ta bikin saura shekara 1 ka mutu, ko ba haka ba? To irin wannan wato taya murna ne irin na kuskure wanda aka gada daga masu bautar duniya. Amma masu bautar Allah su ba sa murna da farin cikin cewa sun ƙara kwana ɗaya. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana shine ita kanta rayuwar yau da gobe, dare da ranar, a cikin fargaba kake yin su. Kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabilin. Ka zama a duniya kamar baƙo ko kuma mai ƙetare hanya. To kaga mutumin da yake haka a duniya, yaushe zai sakata yana murna cewa ya shekara? Kai da aka ce a duniya ka zama kamar baƙo. Sannan akwai kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa an'um wa qad iltaqama sahibul qarnil qarna wa hana jabhatahu yantadhiru bi an yu'mara bin nafkhi fayanfukh. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ta yaya ma zan ji walwala alhalin wanda aka bashi jiran ƙaho ya lankwame shi, ya kuma tara naman goshinsa, yana jira a umarce shi ya busa, ya busa. Ta yaya zan samu walwala da kwanciyar hankali alhalin na san haka? Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To kaga wanda yake rawa yake murna, kaga shi ya jahilci al'amarin kenan. Kuma ba jahilci ba ne ba, tunda kowa ya imani da mutuwa, kuma an san mutuwan nan ba ta saurara wa kowa, ba ta ɗaga wa kowa ƙafa, ba ta da mai rarrashi, ba ta da mai hana ta, ba ta da mai canza ta, ba ta da mai postponing ɗinta. To kaga sai tafiyar hankali ne in ya samu mutum zai sa ya dinga murna yana farin ciki cewa ya ƙara shekara ɗaya ko ya ƙara shekara 2. Sannan yana irin wannan babin murnar shiga sabuwar shekara. Murnar shiga sabuwar shekara, an shiga sabuwar, irin wannan ne shi ma. Me sabuwar shekara? Wace ce sabuwar? Sabuwar jikawa dai, ko ba haka ba? Yanzu da bana da bara wane ne ya fi sabunta? Kaga bara ta fi sabunta, inda ta ɗan fi dama-dama, ko waccar barar ta ɗan fi garau-garau. Ha to menene abin murnar an shiga sabuwa? Me ya sabon abu yana ta jiƙa.
To kaga tafiyar hankali ne zai sa mutum ya ɗauka cewa wai sabo ne. Me sabo a ciki? Ba wani abu sabo. To nan ma an biye Yahudawa har sukan tsaya su baiwa agogo lokaci, saura minti 1, saura minti 2, a yi tafi a ihu wai an shiga. An shiga mai uku ba? To yana daga cikin kurakuran da ake ɗauka abin murna ne, alhalin ba abin murna ba ne. Har za ka samu waɗansu jihohin a irin Najeriya har ma hutu ake barawa, an shiga sabuwar shekarar musulunci ba. Shi ma ana so a musuluntar da murnar sabuwar shekara, bata da alaka da musulunci. Murnar sabuwar shekara bata da alaka da musulunci. Sannan yana daga wannan babin, wato mutum Allah ya jarrabe shi da mulki a taya shi murna, shi ma yana wannan babu. Ƙwarai, ka zama sarki ko ciyaman ko gwamna, ciyaman ɗin nan ko na wani kwamiti, ko gwamna ko shugaban ƙasa, ko a baka rukon wata ma'aikata, wata parastatal, ko a baka principal, ko a baka headmaster, ko a baka alƙalanci, a ɗauki wata amana mai wahala a danƙa maka, sai a zo a yi ta maka murna, sai kai mun yi murna fa. Me abin murna a ciki? Abin da ake shine fatan alkhairi. Muna yi maka fatar alkhairi, Allah ya fidda kai sharrin wannan al'amari. Muna yi maka fatar alkhairi, Allah ya sa yadda ka fara lafiya ka gama lafiya. Allah ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a kanka cikin wannan al'amari. Allah ya baka ikon cin jarrabawa. Shine sai a yi wa mutum fatan alkhairi, a masa addu'ar gamawa lafiya. Amma ta ya murna da walima ya ci zaɓe, a wannan ai kuskure ne. Walima ai murna ce, wani ba abun murna ba ne, abin addu'a ne, Allah ya sa a gama lafiya. To shi ma na daga cikin kuskuren da ake tafkawa. Mas'uliya ce, nauyi ne, damuwa ce ta zo, za a iya sauke ta ko ba za a iya sauke ta ba, ba a sani ba. Sai an nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki da taufikinsa da datarwarsa, sai Allah ya shiga lamarin. To amma aka zo tun a lokacin da aka karɓa ya zama murna ake. Shi murna, ‘yan uwansa murna, ya samu babban ofis da abubuwa suke wucewa. Duk tsammani ake za a samu kuɗi. To irin wannan yana daga wannan babin. Mu riƙa fahimta, duk wanda ya game da irin wannan jarrabawa, ka masa fatan alkhairi da fatan gama, ka gama masa ƙauna da soyayya kenan. Amma ka ce kana taya shi murna, shi ma yana da hankali zai ce a'a, ba murna za ku taya ni ba. Wasu masu zaƙin bakin suna haka, sai ce ba murna za a taya ni ba, kuma zuciya tana cike da murna, to da yana ganin ya sha kwana. Sannan ina ganin yana daga wannan babin abu na huɗu shine farin ciki da taya murnar samun yanci na ƙasa. Shi samun yanci, idan mutum bawa ne aka yanta shi, lallai abin murna ne, abin farin ciki ne, kuma babban al'amari ne muhimmi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi da daraja har ya sanya shi kafara na wasu manya-manyan laifuka. Yanta bawa. To idan bawa ne aka yanta shi, wannan abun a masa murna ne. Amma me yancin na ƙasa? Yanzu irin Najeriya an ce an yanta ta shekara 61 kenan ko tana ya. A to ba sai na faɗa ba kenan. Mu ɗin yanzu ‘ya'ya ne. Mu ɗin yanzu ‘ya'ya ne, ba bayi ba ne. Ko?
Amma asibiti sai ka biya komi, komi sai ka biya. Ina ce komi fa, komi sai ka biya. To kai ɗa ne? Idan wanda aka sake musu rarita, da wasu sun riƙe rarita sai suka sake musu suka ba su, suka ce an ba su yanci, a su an ba su yanci tunda an ba su rarita a hannunsu. Mu da ba rarita a hannunmu, wa ya ba mu yanci? To, ko mai sayar mana ake? Ko za ka iya saya ko ba za ka iya saya ba, billahi ladi sai ka saya. Ko ba haka ba ne? Ilimi sai ka saya. In dai kana son kai abin kirki sai ka saya. Na gwamnatin ma sai ka saya. Ba gwamnati ma mai bautatar da talakawa su zama bayi marasa yanci kamar gwamnatin federal government, kamar gwamnatin tarayya. Ita ce komai nata ba mutunci. To me yanci? Har wani ya fenti ya sa sama fari, tsakiyar kore, ƙasa fari, yana murna. Ya ai yanzu ne ma ka shiga bauta, yanzu ne ma ka shiga bauta. So duk wani abin da aka tashi na amfani wanda ba dole ka yi amfani da shi ba, dole ka haƙura. Wanda kuma dole ka yi amfani da shi, sai dai ka sayar da wata kadararka don ka yi amfani da shi. Ba a yassare maka komai ba, wanda wannan shi ya haddasa gabar talaka da gwamnati a ƙasar nan wacce ba mu san ƙarshen ta ba. Ba a yassare maka komai ba, ba abin da aka huwace maka cewa kai ɗan ƙasa ne, don haka an yassare maka shi. In ba ku misali, lokacin da zauna a ƙasar Saudiya, magani a asibiti, magani a kemis, ba a asibiti ba, a kemis. Kemis ba, in ka san mai kemis a unguwarku, to irin wannan kemis ɗin da ke su ba su da kemis irin namu haka, manya-manyan pharmacies ne. To magani idan za ka saya, ko kai ɗan ƙasa ne ko kai warware ne irin mu baƙo, baƙon nan mai zama ne ko baƙon zo ka tafi ɗan umara hajji, akwai magunguna waɗanda suke masu tsada wanda gwamnati ta ɗauki nauyin tsotse tsadar tun daga saukarsu har zuwa a raba su a teburan sayarwa. Don haka kuɗin maganin yana rubuce, farashin da gwamnati ta yi umarni a saye shi. Idan farashinsa riyal 100 ne, ya yi tsada wa talakawa, gwamnati ta tsotse kashi 50, riyal 50 ne za ka saye shi. Darajarsa ta riyal 100 ce, amma riyal 50 ba mai shagon ne ma ragi ba, gwamnati ta biya. Irin abin da da aka ce ana yi a man fetur, yanzu shi ma aka ce an fasa. Sannan asibitin akwai wanda idan ka je ka, kyauta za ka ga likita, kyauta za a yi maka magani, kyauta za a yi maka test, kyauta za a baka result, kyauta za ka je pharmacy ka karɓi maganinka. Da na je ina Alhaji 2019 a asibitin gwamnati a Madina, kyakkyawan asibiti. Na je na ba su ID card ina, ni Alhaji ne, da yan cututtuka na dama da na yayi daga gida. A to aka buga kwamfuta, aka tabbatar da ina da biza Alhaji ne, aka bani lamba in je in ga likita. Likita ya ganni yana mun wasa, ya rubuta mun magani a kwamfuta, sai ya tura ni famasi, ko takarda bai ban ba. Daga can da na je ni, abin ya je wajen su ta kwamfuta. Suka karɓi ID card ina, suka ga suna, Suka buga sunana a kwamfuta, ga magani na nan, magunguna nan aka samu a leda tili guda kamar zan buɗe kemis. Suka bani kuma suna mun addu'ar waraka da fatan alheri. Billahi lazi, asibitocinmu sai ka biya kuɗi wani ya ci maka mutunci. Wani ya ci maka mutunci kuma kuɗi ka biya. Kuma da kai ake murnar an samu 'yanci. Talaucinka da ƙaramin ƙarfinka da haɗarin da kake ciki na cuta ba zai sa a yi maka komai ba sai da kuɗi. Lantarki ka biya, ruwan sha ka tona ka biya, hanya ga yadda take, ka fasa taya in kai mai mashin ne, ka fasa taya in kai mai mota ne. Duk wannan duk a cikin yanci yake. To gwamnatoci su fahimci cewa wannan shine sirrin adawar talakawa da su. Shi yasa har abada an ci gaba da rayuwa a haka, irin soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana ta tsakanin shugabanni da talakawa, akwai wahala a same ta a ƙasa irin tamu. Ya ce mafi sharrin shugabanninku shugabannin da kuke tsine musu suke tsine muku. Mafi alherin shugabanni shugabannin da kuke musu addu'a suke muku addu'a, kuna son su suna son ku. To ya kamata mutum ya dinga shan iska, ya dinga jin cewa akwai waɗansu bayan Allah da suke riƙe da raritarsa. In wannan abun namu ne na ƙasa ne, to kowa ya dinga ɗan shan iska. Talakawan nan ba su zuba ido sun ce komai sai an yi da su ba, sun yadda su ma kun fi ƙarfinsu, sun yadda sun sallama. To amma su ma a ɗan sake mana su ma ya ɗiga. To takurin yana yawa. Waɗansu masifun da ake gani suke faruwa yana daga fusatar matsuwa. Wani ya koma shaye-shaye, wani ya koma sace-sace, wani ya koma yaƙe-yaƙe, wani ya koma kashe-kashe, wani ya koma tare-tare. Yanzu banda irin kashin dankali da ake rayuwa a cikinsa ba, me zai sa a dinga kama mutane a ce a kawo miliyan 100 kaza, miliyan waye kaza, miliyan waye? Wannan ba rena hankali ba ne? Renin wayo ne da rena hankali. Kuma wasu ne suka jawo mana. Kuma masu yin daga cikinmu ne. So idan gwamnatoci za su canza tsarin yadda suke gudanar da al'amuran, a samu waɗansu abubuwa, musamman basic abubuwan da talaka yake buƙata, a samu sauƙi a cikinsu, za a sarara. To amma wani abin da zai baka haushi shine yanzu inda gwamnati ko wata ƙungiya za ta aiko ta ce a raba wa manoma taki da inji da iri, za a ga irin abin da za a yi. Ka ji wani bala'in kuma du. Yanzu daidai ne a haɗa mutum 10 a ce an ba su buhun taki ɗaya? Ba za a iya ba aka fara? A haɗa mutum 10 a ce an ba su inji ɗaya, yaƙi ake so su yi? To shi ne wani yake ce mun, akaramakallahu, wani lokacin abin da yake faruwa idan an tashi raba irin wannan abun, al'amari ne wanda ake so a raba shi, ba wai bashi ba ne da za a biya. Su waɗanda suke sama suka san sirrin abin, suka san ba na biya ba ne. To shi ne in sun tashi sai su yi irin wannan kason, sai su wawushe na wawushewa, tunda sun san ba biya za a yi ba. Inda na biya ne, duk abin da ya tafi sai ya dawo, ba mai ci. Amma da aka gane ba na biya ba ne, su kuma su suka san sirrin abin, shikenan sai a raba abin da aka raba, shikenan sai a tara abin da aka tara. Dama wani ya ce iyakar boko shine A tara, a ɗebe, a raba. Ko wani ba kana shiga firamare ake fara gwada mashi. Ku yi haƙuri, kawai mu mun ɗan taɓa abin da ba al'adar mu ba. Kamar dai gaskiya wallahi wani lokacin ku dinga biyewa wani murnar yancin, murnar yancin nan, wallahi ni kunya kunya kuke bani wallahi. Waya yancin? Kuma kai ma an baka rarita ne kake murna, kuna cikin wanda aka baku yancin rarita, shikenan. Amma ƙasar nan ba ta yi kama da yanci ba, ba ta yi kama da yanci ba. Kuma yana da kyau wata rana a samu wasu masu fashin baki su mana fashin bakin meye yancin nan ne, meye shi, a buga misalansa. Ba mu iya fahimtarsa ba. Ubangiji Allah ka gyara mana wannan ƙasa tamu. Ita ce ƙasar mu, ba yadda za mu je. A hakan muna son ta, kuma so muke a gyaru. Kama abin kullum a yadda yake zama. Allah ka gyara mana wannan ƙasa tamu. Allah ka amintar da mu a cikin wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka ƙara mana haƙuri da nutsuwa. Allah ka ƙara mana haƙuri da nutsuwa. Allah ka ƙara mana haƙuri da juriya na dukkan abin da za mu gani wanda bai mana ba. Mu ɗauki na wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce za ka ga abin da kake so, za ka ga abin da ba ka so. Allah sallama ya ce ku yi haƙuri, mu haɗu da ku akan ruwan halara. Haka manzon Allah ya faɗa su. Duk mai ƙaunar gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ya fusata akan wani babakere, kar ya fusata akan wani zalunci da ya ga an masa, akan abin da yake da haƙƙi, ya yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar ku yi komai, ku yi haƙuri, mu haɗu da ku akan ruwan halara, a nan za a ware tsakanin zare da abawa. Wanda suka canza suka yi zalunci, Allah ba zai ba su ikon ɗaukan wannan kofi na ruwa su sha ba. Wanda Allah ya ba shi ikon ɗaukan wannan kofi na ruwa ya sha, zai gana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ya rabu da kishirwa har abada, sai dai ya sha na aljanna dan daɗi. Ubangiji Allah ka arzuta mu da shan ruwan halara. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ruwa. To amma sai kun yi haƙuri samari. To ba wai in ranka ya ɓaci ne ka shiga zage-zage, ka ɗauki makami, ka fara tara hanya, ka ce a tada yaƙi, ka ce a yi kaza ba, shikenan kai ma ka fita a layi kenan. In kana so ka ci wannan jarabawar, to ka bi wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ka yi haƙuri. Haka mu ƙara haƙuri. Wa minha, daga cikin abin da za mu iya fahimta a wannan yaƙin Tabuka, istihbabul qiyam lil waridi ikraman lahu idza kana min ahli al fadl bi ayyi naw'in kana, wa jawazu sururi al qawmi bidhalika kama sarra Ka'b bi qiyam Talhata radiyallahu anhuma. وليس بمعارض بحديث من سره أن يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار، لأن هذا من الوعيد للمتكبر، وهذا لأن هذا الوعيد للمتكبرين. ومن يغضب إذا لم يقم له أو إذا لم يقم له أحد. وقد كان صلى الله عليه وسلم يقوم لفاطمة رضي الله عنها سرورا بها وتقوم له كرامة، وكذلك كل قيام أثمر الحب في الله تعالى والسرور لأخيك بنعمة الله، والبر لمن يتوجه بره، والأعمال بالنيات، والله أعلم. Abin da yake cewa shine daga cikin abin da za mu fahimta a karatun istihbabul qiyam lil waridi, mustahabbancin tsayuwa ga wani wanda ya zo kamar baƙo ko wanda ya dawo mahaifi ko wani haka babba saboda shekaru ko saboda ilimi ko saboda wata daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya masa irin ta duniya, duka mustahabbi ne a tashi zuwa gare shi don taryarsa. Shine alqiyamu lil waridi, tashi don mai tahowa, ikraman lahu, don karrama shi.
Idza kana min ahli al-fadli, idan yana cikin ma'abota falala, bi ayyi nau'in kana, da kowane nau'i ne in dai falala ce. Fal ilimi falala ne, mulki falala ne, dukiya falala ce, hakan nan gidan daraja, babban gida falala ce. Dukkan wani abin da mutane suka ɗauke shi daraja na mutum a nan matakin duniya ko a matakin gobe kiyama, to irin wannan daraja da wannan falala musulunci yakan dube ta. Don haka da kowane nau'i ne mutum aka ce yana da wannan falala, to yana daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karrama shi idan ya nufaso, idan ya taho, ta hanyar tashi masa a tarye shi. Shi yasa wasu ma suka ce idan an tashi din kuma a ɗan taka ɗaya biyu, yayi kama da tarya, ba yayi kama da tsayuwa ƙiƙan ba, irin yadda ake tsayawa tuta ko yadda ake tsayawa kiɗa. Da akwai wani kiɗa ma da ake tsaya masa ƙiƙan da sharewa, sai ka tsaya kam saboda ana kiɗa ko ana sharewa. Wa jawazu sururil qaumi bidhalika, da kuma halaccin mutane su ji farin cikin an musu haka. Shi wanda aka yi masa irin wannan tarya ta karamci ya halatta shi kuma ya ji farin ciki. Kai da kaje bakunta, wanda kaje masa bakunta yana ganin ka sai ya miƙe, sai ya tare ka, ko ya miƙe sai da ka zauna sai ya zauna, ya halatta ka ji farin ciki. Kama sarra Ka'ab bi qiyam Talha radiyallahu anhu, kamar yadda Ka'ab dan Malik ya ji farin cikin da Talha ya miƙe masa, har ma ya kiyaye da ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Talha ne kadai ya miƙe ya tare shi, har ya kiyaye wannan, yake ba wanda ya haka sai Talha, ya ji daɗin wannan. To tunda manzon Allah sallama yana wurin, da ya ce Talha kai dan me za ka yi haka, wa ya gaya ma ana tashi ba? Wannan ya nuna cewa hakan ɗin daidai ne. Da haka shi Ka'ab da ya ji daɗin haka, wannan ya nuna kai ma ya halatta idan ka ji farin ciki idan ka ga an girmama ka ta hanyar miƙewa. Walaysa bi mu'aridin li hadisi, amma mu sani cewa bai ci karo ba da hadisin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yatamassala lahu rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai ji farin ciki idan mutane sun miƙe masa, ya tanadi wurin zamansa a wuta. Shine malam sai kawo wannan hadisin domin ya rabe tsakanin zancen biyu. Duk wanda zai ji farin ciki don mutane sun miƙe masa, ya tanadi wurin zamansa a wuta. Yanzu kuma muna maganar ya halatta a karrama ka ta hanyar miƙe maka. Gashi Talha ya yi wa Ka'ab, Ka'ab ya yi farin ciki. Ga kuma hadisin Annabi sallama, sai malam ya ce to tsakaninsu babu karo. Abin da ya faru tsakanin Ka'ab da Talha na miƙewa ba shine irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansa ba. Li'anna hadha alwa'id, domin wannan barazana ta azaba da aka yi a hadisi, lil mutakabbirina, ana magana ne da masu girman kai. Wa man yaghdab idza lam yuqam lahu, da wanda zai ji bakin ciki idan ba a miƙe masa ba. Ni din har na zo ba wanda ya tashi. Oh, to lallai wannan girman kai. An gane? Yawwa. Haka wanda girman kai ne ya sa ake tashi masa, to irin wannan shine manzo Allah ya tanadi wurin zaman sa a wuta. Ikam kana zaune sai dai a miƙe maka, wannan girman kai ne. Ko kuma dole in dai ka zo sai dai a miƙe maka, wannan na girman kai ne. Wannan girma ne kenan ba falala ba. Kuma akwai bambanci tsakanin biyu, girma ko sai Allah.
Girma kenan ba falala ba. To amma mai miƙewan ne ya sa kansa saboda ya karrama ka kai bakonsa ne, saboda ya karrama ka kai shugabansa ne, sai ya miƙe maka. To wannan an so ya maka wannan girmamawa. Wala Allah kai kuma kana ne kana zauna zauna zauna. Wala Allah kai kuma kai kake fara miƙa masa hannu. Wala Allah kai kuma kai kake fara dafa kafaɗarsa na tausayi. To sai a samu cikakkiyar ƙauna a tsakani. Amma ya miƙe maka, an tilasta masa ya miƙe maka, ya miƙe maka, wala Allah ma bai kai ma kai magana da shi ba. Ai wannan haka ne. Za ku miƙe amma ko magana baka kai magana da kai ba kuma ka miƙe. Kaga wannan girma ne kenan yasa haka. Tsananin girman sa ne yasa haka. To irin wannan yana da hatsari. To shi sa mu koya kan mu tawazu. Mu koya kan mu tawazu. Idan aka girmama ka, mutum ya sa kansa ya girmama ka, to kai kuma sai ka yi ƙoƙarin, wato sai ka yi ƙoƙarin dan kwafar da zuciyarka. Sai ka tallafe shi a matsayin wato abin tausayi da ke ƙasa da kai. To sai a samu kyakkyawar alaƙa ta soyayya. Amma ana girmama ka, ana tara ma ƙasa, kuma tana taruwa. Ana tara ma ƙasa tana taruwa, wata ran haka za a ga tudu kana ciki ta taru. Allah ya kiyaye. Wa kadhalika kullu qiyamin, hakan nan duk wata tsayuwa da za a yi. Na la wa qad kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu li Fatimata, domin manzo sallama ya kasance yana miƙe na Fatima yarsa radiyallahu anha. Girma take da shi hato a kenan abun ba yana da alaka da girma ba ne, karramawa ne da falala. Su zai zama na ƙasa yana da falalar ko yana da wannan karamcin da za a masa. Zai yiwu na sama yayi wa na ƙasa, zai yiwu na ƙasa yayi wa na sama. In kun kula, alaƙa ita ce karramawa da falala. Amma idan na girma ne, to kullum na ƙasa ne yake wa na sama, shi kuma na sama yana nan ƙiƙam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Nana Fatima radiyallahu anha sururan biha, yana mai farin cikin zuwanta. Fatima marhaban lale, ya tashi ya tare ta yana mai farin cikin zuwan yarsa. Wa taqumu lahu, ita ma tana tashi masa in yaje gidanta. Assalamu alayki ya Fatima, sai ta miƙe, wa alayka salam ya abata. Karamatan lahu, tana mai karrama shi. Dan ne ba za a samu kyakkyawar dangantaka mai kyau ba. Amma kullum kai ne kaskantacce, to abin da zai biyo baya shine kullum kuma kana cikin jin haushin wanda kake girmamawa. Ga girmamawan nan, amma zuciya bata yadda ba. Da an kauce, harshe yana faɗan munanan maganganu. Wa kadhalika kullu qiyamin, to haka duk wata tsayuwa da za a yi, asmara al-hubba fillahi ta'ala, tsayuwar da za ta haifar da ƙauna saboda Allah madaukakin sarki. Wasurura li akhika, tsayuwar da za ta haifar da farin ciki wa ɗan uwanka, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah madaukakin sarki, ta faranta masa rai, wato da ni'imar Allah madaukakin sarki. Kun san akwai wani abu da Larabawa suke da shi wanda ake cewa mujamala. Balarabe na da wasu halaye da ake ce musu mujamala. Ban san mai mujamala da Hausa ba, amma duk wanda ya hulɗa da Larabawa ya san wani abu mujamala. Balarabe yana da kalamai da zai faranta maka rai da su, yana da ayyuka da zai faranta maka rai da su, kawai don ka ji daɗi, don ka ji daɗi, don ya tashi ya tarye ka, ya kama ka, ya jijjiga bayanka, yana ma Allah ya barik fik, Allah yarda alaik, Allah ya hibbak, ya akhi, ya akhui, barakallahu fik. Yana irin wannan, kana jin daɗi.
Balarabe ya maka su ne kyauta don kawai ya dasa ƙauna a tsakaninku. تفضل عندنا الشاي، هل تشرب الشاي معنا؟ Yana kiran ka zo ga zo a sha shayi, shayi ba a dora babu. Babu, dan ka ji farin ciki, ka zo wucewa, faddal ma'ana ya kuya, عندنا الشاي, faddal. Zo ga shayi, zo ga shayi. To kai ma dan ya ji daɗi, jazakallahu khair, Allah yarda alaik, jazakallahu khair. Ikan Allah ya saka da alkhairi, Allah yarda alaik, barakallahu fik, sallallahu alaikum. Kai kuma amsar ka kenan. Kina zo ga shayi, kai kana nagode, jazakallahu khair. Musta'jil shwai, ina dan gaggawa ne. To shikenan ka ji daɗi ya ma ta yi, bashi da shayin. Ya ji daɗi ka masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, baka zo ba balle ma asirin sai tonu bashi da shayi. Shikenan. To a Najeriya kake ne? Tsayawa zai ce masha Allah, masha Allah, dama ban karya ba. Kalmomi ne na faranta rai, na daɗaɗa zuciya. Musulunci haka yake so mu riƙa mu'amala. Wace gudunmawa ka bayar da faranta ɗan uwanka rai? Kowa da irin gudunmawar da zai bayar dan ya faranta ɗan uwansa rai. Hatta a wannan zaman wurin karatun, wallahi kowa da gudunmawa da zai bayar. Amma ka zo ka zauna ko zama baka iya ba, ka matsa wa mutum, ka jibge masa nauyi, ka yi waye, baka iya mu'amalar zama da mutane da za a ji farin cikin zama da kai an jima ba. Amma wani ko karatun zai zo sai ka ga ya zo dan su yi ɗinsa haka, sai dan miƙa makwacin sa wannan minti, wannan minti. Wani satin in ka zo sai ka dan zo da abin ne. Ko ba haka ba? In zama da mutane. To abin da zaka faranta ran mummuni da shi, ba za ka samu ba wani abu ne mai yawa ba, ba wani abu ne mai wahala ba. Wani kalma ce kawai sai ka faranta masa rai da ita. Kuma har wajen Allah madaukakin sarki Allah ya karɓa, sai ka ga ana dasa soyayya da ƙauna a tsakani, sai ka ji kana son mutum har cikin zuciyarka. Duk wani abun farin cikinsa kana farin ciki da shi, duk wani abun bakin cikinsa kana bakin ciki da shi. Ƙauna ta gaskiya kenan. Dan ya ɓata maka rai, ƙauna ba za ta ragu ba. Dan ya daɗaɗa maka, ƙauna ba za ta ƙaru ba. Dama saboda Allah ake yi ta. To shine ire-iren wannan abubuwan suna ƙarawa. Wal birra liman yatawajjahu birra. Da daɗaɗawa ga wanda aka fuskantar da daɗaɗa masa. A daɗaɗa wanda duk aka fuskantar masa wannan ɗabi'a ta daɗaɗawa da farantawa, za ka ga cewa ta faranta masa, ta daɗaɗa masa. Wal a'malu bin niyyat. Ayyuka suna bambanta ne da niyya. Wancan miƙewa ce, wannan miƙewa ce, amma wancan ta lada, wannan ta zunubi. Saboda ta lada an yi ta ne don karrama juna, babu girman kai. Wanda ya miƙe ya miƙe yana so, wanda aka miƙe masa an miƙe masa yana tawalu, an miƙe masa yana kaskantar da kai. Wanda ya miƙe ya miƙe cike da ƙauna. Wancan ko wanda ya miƙe ya miƙe cike da ɓacin rai da baƙin ciki, da jin ƙasƙanci, da jin an ƙasƙantar da shi, da ganin an zalunce shi. Wanda aka miƙe masa kuma an miƙe masa yana cike da kumbura, yana cike da kansa yana fashewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zaɓa wa kansa sai an miƙe masa, shine abin da zai faranta masa rai, to ya tanadi wurin zamansa a wuta ranar alkiyama. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To ina ga za mu haƙura daga wannan gabar saboda ga mana Aminu ya matsa, ina ga awar ma bata cika ba, amma yake sai dai a tsaya haka. Da haka za mu haƙura daidai wannan gaba. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladan sa, ka tara mu cikin ladan. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mana. Wa صلى اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.